Ba wani Qur'ani sai ƙwara guda, wannan da Amirul Mumini ne ya haɗa, Ali dan Abi Talib alaihi salam. Sannan kuma an sha yin tahaddi, wannan kuma tahaddi din challenge kenan ko tahaddi ko kuma ƙalubale kamar yadda Bahaushe ke cewa. An sha yin ƙalubale cewa shi wannan Qur'anin na 'yan Shi'a in akwai shi, dan Allah dan Annabi a kawo shi duniya ta gani. Masu son su ga rugujewan makarantar Ahlul Baiti da rundunan Ahlul Baiti alaihi salam, su kawo Qur'anin 'yan Shi'a su rufe bakin dukkan 'yan Shi'a. Kai har ma da lokacin da nake zaune nan markazin Ahlul Baitin nan, nake cewa zan ci ma 'yan uwa albasa da bakin su, in haka Qur'anin 'yan Shi'a zan fita in ban ma mutum gidan, 'yan uwa mu je mu taru mu gina wani. To amma yanzu ina da nawa, saboda haka na ba da shi.
Salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wanda yake son gida, to ya kawo Qur'anin 'yan Shi'a ya je ya yi mana sallama, ko tsakar dare zan fiddo kayana ya shiga. Ku zama shaida ku kuma. In na yi gardama ko ne musu, ku ce gaban mu ka yi. Ba shi kawai, ba shi. Lamma istakhlafa Abubakarin qa'ada ala Aliyun fi baitihi. Lokacin da aka naɗa khalifa na musulmi Abubakar ibn Abi Quhafa a gidansa, sai Amirul Muminin tun ran da aka yi naɗin sai ya zauna gida. Bayan duk wannan 'yan abubuwa da suka wuce na kawo shi, a ce a jawo shi daga gida a je gidan sayyida, a yi duk bayan wannan abubuwan sun lafa, to sai ya zauna gida baya zuwa ko ina. Sai aka zo aka gaya ma Khalifa Abubakar, aka ce ai gashi gashi. Sai aika ma Amirul Mu'minin Ali ya ce, akarihta khilafati, baka bukatan wannan halifancin da nake ne? Kana kyama, shi yasa baka fitowa a yi sallah, a yi kaza, a yi da kai? Qala la akrahu khilafataka, ni ba na kyaman abin da kake ba ne, walakin kana alqur'anu yuzadu fihi, alqur'ani na ga ana ƙari ciki ana ragi. Lokacin da manzo Allah ya koma ga rahaman Allah, ja'altu alayya alla artadi illa ila salati hatta ajma'ahu lin-nas. Na ɗaukan ma kaina tunda manzo Allah baya nan sai na zauna gida na gama haɗa alqur'ani yadda Allah ya saukar da shi ga manzo Allah. Shi yasa bani zuwa daga sallah, in naje wurin aka yi sallah sai in dawo gida, amma bani zuwa fada in zauna. Sai Abubakar ya ce, ni'ima ma ra'aita, madalla da wannan ra'ayin naka, kai wannan abu yayi kyau. To wa ya haɗa Qur'ani kenan? Wannan yana Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf nasa, juz'i na 7 shafin 197, haka ya kawo wannan ruwaya ya kuma ƙarfafa ta. A cikin Kanzul Ummal kuma juz'i na 13 shafin 127 ya ce lamma tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, lokacin manzo Allah ya koma ga rahman Allah, aqsama Aliyu, Imam Ali ya yi rantsuwa tsakaninsa da Allah, alla yartadi bi rida'in illa al-jumu'a, ba zai ɗauki abin nan mayafinsa ya yafa ya fita ba, kamar a ce abaya, ba zai sa abaya ya fita ba misali, sai ranar Juma'a kawai. Hatta yajma'a al-Qur'an fi mushafin, sai ya haɗa Alqur'ani daga bango zuwa bango. Fa fa'ala, kuma yayi. Wa arsala ilaihi Abubakarin ba'da ayyam, bayan ɗan lokaci sai Abubakar ya aika masa ya ce, akarihta imarati, kana kyaman sarautata ya Abul Hasan? Qala la wallah, ya ce a'a, ko kusa, illa anni aqsamtu alla artadi bi rida'in, na dai rantsuwa ne tsakanina da Allah ba zan ɗauki abaya in yafa ba in fita sai na gama haɗa Alqur'ani.
Salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Zahabi a cikin littafin shi Siyar A'lam an-Nubala, juz'i na 2 shafin 426, Ya ce Hafs an Asimin an Abdurrahman qala lam ukhalif aliyan fi shay'in min qira'atihi. Hafs, an san muna ana akwai qira'an Hafs ko? Yawa, to daga Amiran mun aka rawaice ta, shi ya karantar da ita daga Asim ko? Hafsin an Asim, daga Asim kuma daga Abdurrahman ibn Abin Najud, ya ce ban saba ma Ali ba a cikin ruwayoyin da ruwayan harfin Alkur'ani, to ni ban saba ma Ali ba ko misqala dharrat. Wa kuntu a jama'a huruf Ali, ina tattara dukkan harfofin Ali. Fa alqa biha Zaidan fil mawasim, in muka haɗu da Zaid, ta yi Zaid ibn Haritha, sai mu haɗu da shi a Madina, sai ya kawo nasu, sai in kawo na. Fa maktalafna, ba mu saba ba inda muka saba, muka bi Qur'ani tiryan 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 tiryan, illa fi tabuti, a wajen tabuti ɗin nan kana Zaidu ya qara'u bil ha'i, shi sai ya ce habuti ha, shi ko Ali yana karanta tabuti ko yawwa. Wa hadhihi riwaya takashifu anna alladhi sahhaha tabuta, to wanda ya inganta wannan kira'a ta ake cewa tabut maimakon habut shine Amirul Mu'minin Ali alayhi salam. Wa anna Zaidan baqi bi iqra'uha bil ha'i ila akhir umri, shi ko Zaid har ya bar duniya habut yake cewa, shi ko Amirul Mu'minin tabut yake. Shi ko mushafin da ake cewa Usman bin Affan ya tattara, halifa na uku na musulmi, shi wannan mushafin huwa alladhi la'alla yahtawi ala al-akhta allati yaz'umuna wa yadhummuna shi'ati bil Qur'an al-khas bihi, la'alla shine ke kunshe da kurakuran da ake zargin Shi'a cewa suna da Qur'ani ko na mai kama da haka. Wa ajizu an yuzhiruhu tula tarih, shi ko Qur'anin Shi'an da suke cewa har yau tsawon tarihi zaman shekara 1000 ya gagara ya fito. Ga ba'alin ruwayoyin da ke cikin wannan Qur'ani da shi Usman ya tattara. Kun san an ce shi Usman shi ne ya tattara wannan Qur'ani, ya har hada shi, ya rarraba shi a birane daban-daban daban-daban ko. Wa min dhalika ma rawa Abu Dawud fi sunanihi. Abu Dawud ya rawaita a cikin littafin sa juz'i na 1 shafi 182, ya ce bayan ya kawo sanadin sai ce naji Abdullahi bin Abbas yana cewa qultu li Usman, na ce ma Usman, ma hamalakum an amattum ila bara'a wa hiya min al-mi'ina, me ya sanya, me ya kai ku ga kuka ɗauki suratu Bara'a, suratu Tauba kenan, tana cikin masu 200 na ayoyi, da kuma Anfal wa hiya min al-mathani, ita kuma tana cikin al-mathani, waja'altumuha fi sab'i tuwal, kuka maida su can sama cikin manyan tsurori daga Bakara abin da ya ka Ali Imran, Nisa, Maida, abin da ya kasa. Me yasa kuka kai su can cikin manya? Me yasa ba ku aje su inda ya dace a aje su ba? Kuna fahimta wannan magana? Walam taktubu bainahuma satar, kuma sannan tsakanin suratul Anfal da suratul Tauba ba ku rubuta bismillah ba, bismillah. Me yasa kuka yi haka nan? Sai Usman ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wa alihi, ai manzo Allah in ya kasance lamma tanzulu alaihi al-ayatu, lokacin da ayoyi suke sabka, fa da uba man kana ya katabu lahu, sai ya kira ɗaya daga cikin masu yi mai rubutu ya ce masa ba hadhihi sura allati yuzkaru fiha kaza wa kaza, wannan aya sa ta cikin sura iri kaza, wannan ayoyin da suka sauka sa cikin sura kaza. Watan zula alaihi al-aya wal ayatan, aya ɗaya ko biyu za su sauka, fa ya kulu mislu zalika, sai ce sa cikin sura kaza. Wa kanat al-anfalu min awwal ma unzila alaihi bil Madina, ita ko suratul Anfal farko farkon zuwa Madina aka saukar da ita. Wa kanat Bara'a min akhir ma nazala min alquran, ita kuma suratul Tauba tana cikin wadda ta sauko ƙarshe ƙarshen Alqur'ani, ƙarshe ƙarshen rayuwar manzo Allah kai sallallahu alaihi wa alihi. Wa kana qissatuhuma shabihatan bi qissatiha, saboda haka da labarin da ke cikin Tauba da labarin da ke cikin Anfal sun yi kama da juna. Fazanantu annaha minha, sai ne tsammanin Amfalu cikin Tauba take, sai na cire bismillah na haɗa su. Fazanantu, na yi zato, Ali zato yake ya haɗa. Fazanantu annaha minha, na yi tsammanin tana ciki.
Famin hunaka wada'tuhuma, shi yasa na aje su fi sab'il tiwal, na kai su can sama sama. Walam aktub bainahuma satara bismillahir rahmanir rahim, kuma ban rubuta bismillah tsakani ba. To kun ji. To Qur'anin, wani Qur'ani ke da ƙari ko kurakurai ko rage? Wanne ne? Wannan ya ce warawahu at-Turmuzi fi sunanihi. Turmuzi ya fito da wannan, da Ahmad a cikin Musnad ɗinsa, Ibn Shayba, Ibn Abi Shayba ya fito tarihin Madina, Hakimu ya ruwaito, wa qala hadha hadisun sahihun ala shar'i shaykhain. Wannan ingantaccen hadisi ne bisa sharɗin Buhari da Muslim. Walam yukhrija, ko da ba su fito da wannan hadisin ba, amma dai duk sharuɗan da suke karɓa hadisi ya tabbata akan wannan hadisi ɗin. Wake da Ƙur'ani abin tuhuma? So, to ga wata riwaya wadda Ibn Abi Shayba ya Ibn Shabba kai a cikin Tarihul Madina, juz'i na 3, shafi na 114, daga Hisham bin Urwa, daga babansa, ya ce na tambayi Aisha radiyallahu anha an lahanil Qur'an. Na tambaye ta nace me yasa Alqur'ani ke da kurakurai? In hadhani la sahirani. Shi ko a nasa fahimta yana ganin cewa za a yi in hadhani la sahiraini, ko shi a nasa fahimta la sahiraini. Da kuma da Allah ce innal ladina amanu wal ladina hadu, sai ce wasabi'una maimakon ya ce wasabi'ina, tunda inna ce innal ladina amanu ko tana nasaba ne, to sai a yi nasaba da ya wasabi'ina wan nasara. Me yasa ya ce sabi wasabi'una? Shi a wurin shi yana ganin kuskure. Innal kuttaba, masu rubuta Qur'anin ne, masu nuskha, kwafi, masu kwafi Qur'anin ne, yukhdi'una, suke kurakurai, shi yasa kaga wa'annan abubuwan sun basu an basu haka. Fa ma za ta qulun hawla hadhihi riwayat al-marfuda sunnatan wa shi'a? Masu cewa shi yana da Qur'ani, me za ku ce dangane da wannan riwaya wanda shi'an da sunna duk su karɓe ta ba? Sahihiyar sunna bata karɓi wannan riwaya cewa Alqur'ani akwai kurakurai ciki. Babu wata kuskure a cikin Alqur'ani, yadda yake nan, yadda aka ganshin nan haka yake. Shi'a ba su yadda akwai kurakurai a cikin Alkur'ani ba, sunna ba su yadda akwai kurakurai a cikin Alkur'ani, amma kuma sun zo kuna tuhumar wasu da cewa suna da Qur'ani kashin kansu. La tasallu an sha in tubda lakum tasu'ukum. Kar ku riga binciken abu ko ku tambaya, in an bayyana muku ku ji haushi. A cikin riwayan Buhari, babu manaqiba Abdullahi bin Mas'ud, cikin darajojin Abdullahi dan Mas'ud, sa'ala Alqama Abu Darda, Alqama ya tambayi Abu Darda hina kadima Sham, lokacin da ya zo Sham. Cikin abin da ya tambaye su ya ce kaifa ya qara'u Ibn Ummi Abd? Ibn Ummi Abd shine Abdullahi bin Mas'ud, haka ake masa kina, yani Ibn Mas'ud. Wallaili idha yaghsha, fa qara'tu alai, sai na karanta masa. Karanta mani ya yake karanta wallaili idha yaghsha. Sai ko na karanta masa wallaili idha yaghsha wan nahari idha tajalla wadh-dhakar wal untha. Haka ne? To shi ya ce haka yake, haka Ibn Mas'ud ke karanta Qur'anin sa kenan shi kuma. An lura? Wallaili idha yaghsha wan nahari idha tajalla wadh-dhakar wal untha. Kala, sai ce wallahi na rantse da Allah da kada aka ra'ani ha Rasulullahi min fihi ila fihi, yadda ka jinna haka manzon Allah ya gaya min daga bakinsa zuwa bakina. Haka ne jama'a? To ya kai ya aka haihu a ragaya? Wannan ruwaya haka ta me wannan ke nuna bi annal qur'ana alladhi indana zida fihi kalimatu wa ma khalaqa. In haka ne kaga wannan ma khalaqa ɗin nan to ƙari ne a wurin Qur'ani, tunda shi nan a wurin shi babu. A cikin Sahih Muslim, Abu Musa al-Ash'ari ya tattara mutum 300 na makaranta a Basara, ya yabe su.
Sannan sai ce inna kunna naqra'u sura kunna nushabbihuha fi tiwali wa shiddati bi bara'a. Muna karanta lokacin manzon Allah, muna karanta wasu surori masu tsawo, sura mai tsawo, tana da tsawo kuma tana da tsanani kamar Bara'a. Fa unsituha, yanzu na manta ta. Gair anni hafiztu minha, amma na dan kiyaye sauran abin da ya rage. Law kana libni adama wadiyan min malin labtaga wadiyan thalitha wala yamla'u jawfa ibni adama illa turab. Sadaka Abu Musa al-Ashari. Ah.
Arama lafiya.
Ko kazaba, mu ce kazaba, a ce ana zagi. Kazaba Abu Musa al-Ashari. Ya ce akwai ayat surar da suke karanta mai tsawon gaske, kamar suratul Tauba take tsawonta da tsananinta, gata da tsawo. To amma yanzu ya manta, dan abin da yake irkewa shine wannan da muka karanta. Law kana libni adama wadiyan min mali, inda dan adam na da wani kwari cike da zinari, labtaga wadiyan salasa, da sai ya nemi wadiya ni kenan, kwari guda biyu, da wannan da wannan, kila nan fetur nan gas ko, to sai ya nemi na uku na zinari. Wala yamla'u jawfa ibn adama illa turab, abin da ke cike cikin ɗan adam sai ƙasa. Wannan Qur'ani ne, in ji Abu Musa al-Ashari. To shi kenan, mu ce kazaba ko mu ce sadaka, wanne za mu faɗa? A ƙyale shi. To shi kenan. Sai ya ci gaba yana cewa wa kunna naqra'u sura kunna nushabbihuha bi ihda al-musabbihat. Yace kuma akwai wata sura da muke karantawa tsawon su ɗaya da yusabbihu yusabbihun nan, tsawon su ɗaya da yusabbihu. Fa unsitu, ita ma na manta. Ghayra inni hafiztu minha, dan abin da na kiyaye shine ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun fatuktabu shahadatan fi a'naqikum fatus'aluna anha yawmal qiyamah. Akwai wani cikin Qur'ani? To, Qur'ani Abu Musa al-Ashari akwai wannan cikin Sahihun Muslim ne, juz'i na 3 shafi na 100, babu law kana libni adam wadiyan labtaga wadiyani labtaga salisa, babi ma musamman aka yi mashi. To shine Ibn Asakir a cikin tarihin sana Madinatu Dimashq, juz'i na 2 shafi 228, anna Abad Darda ya karanta ma Umar bin Khattab wannan aya: idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliyya walau hamaitum kama hamu lafasada al-masjidul haram. Wannan wani Qur'ani ne wannan? To kaji malam, yanzu Qur'ani kaga ya samu na kasu, ya samu ƙari. Can an ƙara wa zakar wal unsa, an ƙara khalaqa, nan kuma an rage wasu ayoyi. Walau hamaitum kama hamalu la fasadal masjidil haram, cikin Qur'ani. Umar ya wuce wani yaro yana karatu, yana cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa abul lahum. Umar ya wuce wani yaro yana karanta wannan aya yadda kuka jinna, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa min anfusihim ko annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa abul lahum. Akwai wannan alqur'ani? To gashi. Faƙala ya ce ya gulamu, yaro, hakkiha, goge wannan ƙarin, goge shi. Faƙala hadha mushafu Ubay ibn Ka'ab, ya wannan mushafin Ubay dan Ka'ab ne, ƙwararren alaramma gangaren na lokacin manzo Allah. Haka ya rubuta Qur'anin sa, haka kuma ya bar mana, haka zamu ci gaba da karanta abun. Fa dhahaba fa sa'alu, sai je iske Ka'ab, ya ce ya tambaye shi Ubay ibn Ka'ab, innahu kana, sai ce, sai shi Ubay ya ce innahu kana yulhini alquran, ni fa ba abin da ke gabana sai Qur'ani, ba abin da ya shagaltar da rayuwata sai alqur'ani. Wa yulhika safaqu fil aswaqi, kai kuma kana shiga kasuwa kai sayayya, ka je nan ka je nan, saboda ka kai Hidimanka daban da tawa. Ni ba abin da ke gabana sai Qur'ani dare da rana, kai kuma kana shiga kasuwa, kana hidima iri kaza da kaza, shi yasa ba sai ka san wannan ba dole. Yadda ka jinna haka yake. To kun ji malam. A cikin Itiqan na Durrul Mansur da na Jalaluddin Suyuti, kamar da Tabarani ya fito da shi, inna min alqur'ani surataini ihdahuma hiya. A cikin Alqur'ani akwai sura biyu. A cikin Itiqan da Durrul Mansur dukan na Jalaluddin Suyuti, kamar yadda Tabarani ya ciro, ya ce a cikin Alqur'ani akwai surori guda biyu. Ɗaya ita ce bismillahir rahmanir rahim, inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nuthni alayka alkhayra kullahu wala nakfuruka wa nakhala wa natruku man yakfuruka. An san wannan Qur'ani? An san wannan sura? To kaji. Sai ce kuma sura ta biyu ita ce bismillahir rahmanir rahim, allahumma iyyaka na'budu wa laka nas'a wa nahfidu wa laka nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa nakhsha adhabaka in wa nakhsha adhabaka aljidda in adhabaka bil kafirina mulhiqun. Mutane suna cewa mulhiqun mulhiqun. Wannan su ake ce ma suratayil kunuti, surorin kunuti, kamar da Ragibu ya faɗa a cikin littafinsa Al-Muhadarat, wa huma mimma yaqantu biha Sayyidina Umar bin Khattab, kuma da su Sayyidina Umar yake yin kunuti. Saboda haka wannan surori ne biyu cikin Alqur'ani, kuma Sayyidina Umar da su yake alkunuti. Amma mu Alqur'ani da muke karanta babu su. To me faru? Suna ina? Amma shi wannan ya ce haka haka suke. Haka nan Imamu Ahmad ya fito a musnadinsa juz'i na biyu na biyar kai, shafin 132, daga Ubay bin Ka'ab qala kam takra'una suratul Ahzab? Suratul Ahzab aya nawa ne a wajen ku? Qala ya ce bid'an wa sab'ina aya, aya 70 da yan kaɗan. Qala kad qara'atuha ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ni ko na karanta ta tare da manzon Allah, mithlal baqara, tsawon su ɗaya da baqara, aw akthar ma, kai ta ma ɗara baqara tsawo. Ta ayatul rajami cikin ta akwai ayan jefe mazinaci. To wake da Qur'ani da abun tambaya. To shi ne ba. Abu na gaba, wannan kurjin mun matse shi shi ma insha Allah.